Sunana Idris Umar, chairman na gidan dambe, wato Babbarewa kenan, chairman na gidan dambe Karu Local Government da Sara Maraban Nyanya.
To misali, akwai ajo da ka hada na Shagon Bagon 'Yan Sanda wannan sati Ladi ɗin mai zuwa. Wanne sako kake da shi ga 'yan kallo?
A saƙon da nake da shi ga 'yan kallo, gaskiyar magana, za a haɗa 'yan dambe su yi tururuwa zuwa wannan gida, saboda wannan yaro yaro ne mai kirki, yaro ne mai mutunci, wanda duk wani abin da zai baya faɗa, baya wani abu. Sannan kuma babban yaro na ne wanda yana gurin haɗa sanadi mu muka dawo da shi Jamus saboda sun samu wani matsala. Kuma ba zan iya manta ba, tun yana yaro yana bani girma na, bai taɓa raina ni ba. Ya ga ya kamata ya shirya mai ajo a nan Maraban Nyanya ɗin, ya sa da sa mai wannan ajo. Kuma alhamdulillah, yan dambe sun bani haɗin kai, duk wani babban ɗan dambe da matasa sun bada haɗin kai. Yanzu haka Maraba tana cike da yan dambe ne dalilin wannan ajo.
Haka ne. O, misali, a 'yan damben da kake tsammanin za su zo, kamar da wa da wa kake tsammanin za su zo waɗanda 'yan kallo suke buƙatar kallon damben su?
Na farko dai shi Ebola tare za su zo tun daga ranar Juma'a, sannan akwai Garkuwar Cindo, akwai kuma Bahagon Mai Takwasara, sai Bahagon Ɗankana a Dabbatin Sanka a wucin nan. A yanzu haka Maraban ma tana cike da 'yan ne saboda wannan ajo, ajo ne wanda zan iya cewa na Najeriya ɗaya gaba ɗaya, masha Allah.
To misali, wannan dambe kusan za mu iya cewa 'yan kallo da yawa sun san gidan damben Kanada. Wani ƙarin haske za ka yi wa 'yan kallo wajen su san inda aka koma wannan dambe?
A duk ɗan kallo da ya zo ya ce bayan gidan ma AA Rano, bayan gidan ma AA Rano wajen Halifa Sunna Hotel, bayan Halifa Sunna Hotel nan ne gidan dambe yake da babban barewa.
Haka ne.
Kuma akwai masu mashina da masu keke napep wanda mun riga mun tanadar wanda za su ringa nuna mutane hanyoyi, da kuma yara da muka sa fanoni da sauransu.
Misali, wani kira za ka yi ga 'yan kallo wajen nutsuwa da sauransu a ranar wannan ajo, tunda ajo ne wanda ake tsammanin 'yan dambe za su haɗu kuma 'yan kallo za su cika gida?
A in masha Allah, kallo za a kawo security kuma za a yi damban nan lafiya a tashi lafiya. Ina fatan fito ruwa zuwa da wuri, saboda wani ɗan kallon idan ma bai zo da wuri ba zai samu wurin zama ba. Saboda haka a yi sammako, tun ƙarfe 8 za a fara shiga wannan gida. Saboda haka ɗan kallo su zo da manufa kuma mai kyau, saboda a yi damban nan lafiya a tashi lafiya, da kudu da arewa da gurma da wannan ajo naku ne. Saboda shi wannan yaro mutumin kirki ne kuma ba mutum ba ne mai hayaniya. Kuma duk wanda ya zo ya nasu ya kalli wasa, dan wasa za a yi ɗaya bayan ɗaya. Dan muna ganin Allah ya za a yi dambe kamar dambe 40 da wani abu, don za mu fara tun daga misalin ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 1 na rana, zuwa ƙarfe 2 na rana ma ana wannan damben, masha Allah.
Ya magana tsaro?
A masha Allah, mun tare da tsaro, akwai ma'aikata da muka yi magana da su, da sojoji, civil defense, duk wani ɗan sanda da sauransu, duk mun riga mun yi maganar tsaro, babu da wannan matsala in masha Allah. Kuma manya-manyan mutane duka dai sun ba mu haɗin kai, a taimaka min da tsaro a wannan wurin sosai.
Ya magana kuɗin shiga?
A kuɗin shiga ₦1,000 ne. A sako da nake da shi kawai shine a ƙungiyoyinmu na dambe na Najeriya su ma yana gayyatar su wannan ajo, har shi makwabci na Ali Zuma, kuma wato ƙungiyar damben Kaduna, na Kano, na Zaria, saboda duk wani ɗan dambe da yake dan dambe na kowa ne, kuma kamar wannan yaron shi na kowa ne. Kuma ni ba da adawa da wani ƙungiya dambe a Najeriya. Ina fatan ma 'yan kallo masoyanmu, kamar manya-manyan iyayen gidanmu wanda suke Kano, suke Kaduna, suke biye-biye, ina so su taimaka da Allah su kira mu mutum mu ƙungiyoyin dambe mu haɗa kanmu, saboda harkan ba daɗi ba ne ba, mu haɗa kanmu don mu ci moriyar abu. Dan kamar ni da nake maƙwabtaka da Ali Zuma, in yana da wani bikin muna iya, idan ƴan kallo suka haɗa kanmu ma kashe gidana mu je gidan shi, ni ma in yana da wani abu muna iya kashewa mu je, saboda ni ya karu shi ma ya karu, ba wanda ya sai ma wani arziki sai Allah. Kuma ni ba ni da wani matsala da shi, ba yau ba muna mutunci da ni da shi, kuma ko yanzu muna waya da shi. Amma ka san idan ba mu kai hankali nesa ba, su ɗan kallo su za su riƙe mutane. Amma wallahi alhamdulillah, masha Allah, ni ina fatan duk lokacin da ƙungiyar 'yan kallo dabban Najeriya ka kira mu, ina goyon baya 100% don mu haɗa kai, saboda in ba mu haɗa kai ba babu ci gaba a harkar.
Assalamu alaikum, ina gayyatar yan uwa da abokan arziki zuwa wajen wannan ajo a Abuja wanda za a yi shi a Maraban Nyanya. Duk wani masoyi na ina gayyatar shi wanda ya zo wannan ajo, kai ya bari a bashi labari. Wannan ajo a yi a gaban shi. Duk wani masoyi na da inda yake, ina gayyatar kowa da kowa, kowa da kowa.
Misali, wannan ajo naka, Abdulrazak Ebola ya ce zai halarci wannan ajo naka ranar Ladi, kuma kai ma za ka halarci nasa ranar da za a yi nasa Ladi mai zuwa. To akwai 'yan damba da yawa na nesa wanda suke Kano da wanda suke wasu wurare, wanne kira za ka yi musu wajen su gari su zo wajen wannan ajo naka?
Duk wannan nan wanda yake Najeriya wanda yana buga ma Jamus dambe, wanda in dai Jamus yake buga ma dambe, yan uwanmu supporters wanda kuke kallon dambe, yan uwanmu kuma masu buga dambe, duk wanda ake tunani a Najeriya da zai zo wajen wannan wasan. Kamar.
Irin su Autan Ɗan Banza, Ali Ƙanin Bello, su Suwaye ma, su Mustapha Ɗan Aliyu, su Tula, duk dai ga su nan da yawa, duk za su gayyata, za su zo wajen wannan ajo. Da ɓangaren kudu kuma Ebola, Shago Aleka, Zalin Ba Isaka, duk ina gayyatar kowa da kowa wajen wannan ajo.
Misali a kana da masu gidaje, kuma kun san kuna alfahari da masu gidajen ku.
Haka ne gaskiya sosai.
Wanne kira za ka yi ga masu gidajen ka wajen su zo wajen wannan ajo domin ganin su zai sa ka ji daɗi?
Gaskiya duk wani mai gidana ina farin ciki da shi na gashi wajajen nan. Ina farin ciki da shi sosai sosai sosai. Kuma duk wani mai gidana wanda yake sunan mai gidana ne harkar dambe, ina gayyatar shi wajen wannan ajo.
Wanne godiya za ka nuna Ɓamɓarewa ganin ya haɗa maka wannan ajo?
A double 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 godiya ma. Na yi godiya har na ƙara. Ai double double godiya ma na yi. Ina mai godiya sosai gaskiya. Dan cikin ƙungiyoyi ba wanda ya wannan abin ya kira ɗan dambe ya ce ya sami ajo a rana ɗaya.
Eh to, saƙon da nake da shi kawai sako ne akan masoyana da iyayen gida da fans da supporters na Bahago da na waƙa. Yawa kawai muna gayyatar ku biki ranar Lahadi wannan mai zuwa na Bahagon Shagon 'Yan Sanda, wanda za a mai a Maraban Nyanya gidan Ɓamɓarewa da ke Abuja. Kuma sati na sama za a yi mun nima bacin an yi mai, kuma ina gayyatar 'yan uwa da abokan arziki da Allah a halarci wannan biki, saboda ganin ku yana ƙara mana ƙwarin gwiwa a tattare da mu, kuma hakan yana ƙara nuna mana cewa eh lallai muna da masoya. Kuma na san cewa a cire maganar kudu ko arewa, wannan harkan kasan an ce ta wani mawaƙi Fisco ya ce "Do me I do you", ko ba haka ba, in kai za a yi ma. To dole ne in je in halarci ajin Bahago Shagon 'Yan Sanda ta ranar Juma'a insha Allahu ina garin Abuja. Zan je garin Abuja ta ranar Juma'a saboda mu raya ajansa, saboda ni ma in ajo na ya zo zai zo kamar yadda na zo mai saboda a raya biki na. Wannan abun gaba ɗaya ya zama mana harkar sana'a ne na cin abinci, dole ne muna taimakon junanmu kuma muna shawara da junanmu, muna zaman lafiya, muna yin abin da ya kamata. Yanzu komai ana yin shi ne da ilimi ba a jahilce ba, ko ba haka ba?
Misali akwai in aka ce ajo ana buƙatar 'yan dambe, akwai 'yan dambe ɓangaren Gurmaɗa, ɓangaren kudu, ɓangaren arewa. Kuma wannan dambe kun ɗauke shi sana'a ne ba gaba ba, 'yan kallo ne suke shirman su. Wanne kira zaka ga 'yan dambe na wurare daban-daban domin su gaugauto su zo wannan ajo naku?
Eh to, gaskiya kirarin da zan yi ga ɗan dambe shine in dai kana dambe dole kai ma fa za a iya cewa yau gashi ranar ajon ka ne. Kaga kuwa in kana zuwa na mutane dole a je naka. Kaga in baka zuwa na mutane ba za a je naka ba, ko ba haka ba? To ina kirari ga 'yan dambe wannan biki da aka sa, da Allah da Annabi ku halarci wannan wurin, saboda a kwana a tashi kuma za mu ji an ce gashi za a yi naku, kuma za mu zo insha Allah, za mu tako, za mu yi takakkiya mu zo bikin nan naku. Saboda in kuka zo kuka raya mana biki, kun nuna mana kara, kuma kun nuna eh ku 'yan uwanmu ne. Kuma mu ma in naku ya tashi za mu je mu nuna kara kuma mu nuna kuma 'yan uwanmu ne. Yauwa, saboda ciwon ɗan dambe na ɗan dambe ne.
Yawanci kuna alfahari da yawancin masu gidajen ku manya. Kusan za mu iya cewa abin da ake tarawa a gate kuna alfahari da shi, ba ku alfahari da shi, amma kun fi alfahari da masu gidajen ku wanda za su zo su yi muku liƙi lokacin damben ku, lokacin ajon ku. Wanne kira za ka yi ga masu gidajen ka?
Eh to, gaskiya ni kirarin da zan yi ga iyayen gidana, iyayen gidana ba abun da ba su yi mun ba na rayuwa. Gaskiya in na ce ba a yi mun ba ma na yi butulci. Dan ni gaskiya a harkar dambe na gode ma Allah akan iyayen gida, saboda duk abin da nake buƙata ko wani abu nawa ya tashi ko hidima nawa ko abin da ya danganci rashin lafiya haka, to insha Allahu za su halarci wannan wuri ko gayyatar su na yi za su zo, kuma za su yi mun abin da ban yi tunani ba, saboda in na gayyace su suna zuwa, kuma in suka zo sai sun yi bitin brain ɗina. Abin da ya sa na ce sai sun yi bitin brain ɗina, in suka hau kaina suna zuba mun kuɗi, wallahi har mamaki nake yi. In ga wannan bai tafi, wannan bai tafi ba, suna nan a kaina yadda ka san kuɗin da ka san ana suna jawo shi ne ta pipe yana shiga aljihu suna.